Assalamu alaikum, barkamu da zuwa ajin koyon Turanci. Sunana Idris, kuma ni mai gabatar mana da karatu a wannan channel din. Saboda haka na da kyau a kada ku manta ku danna mana alamar follow domin kasancewa cikin ainihin family namu na koyon Turanci. Duk lokacin da na posting video zai zo muku ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan za ku iya bin mu ta shafin mu ta YouTube, za ku ga logon a cikin profile nawa, ku danna zai kai ku ku subscribing. Saboda akwai videos da yawa wanda ma bana sa su a nan TikTok, na sa su a YouTube. So a yau bidiyon mu zamu koyi mene? Zamu koyi abu mai mahimmanci. Saboda haka yana da kyau mutum ya tsaya daga farko har ƙarshe. Bidiyon ba wani mai cin time bane. So a yau akwai tambayoyin da zaka samu kan so ka yi amma baka san yadda zaka yi tambayan da Turanci ba. Ga irin kuma ansan da in an maka irin wannan tambayan, yaya zaka yi ka ansa. So na farko shine "Do you know him?" Question mark. So a nan tambaya ne ake yi cewa "Do you know him? Do you know him?" Shin kin waye shi, ko shin ka waye shi, ko kuma shin kun waye shi? Kun gane? So a nan yana nufin me? Him ɗin yana nufin kamar namiji kenan ake tambayan kun waye shi. Shi wanda ake tambayan kun waye shi namiji kenan. In na mace ne, shin kun waye ta? Kun gani, nan da zama her, her kenan. Zai zama "Do you know her?" Sai a cire wannan. Kun gane ko? Shin kun waye ta, ko kuma shin kun waye shi? Na mace wannan, kuma namiji. Na fata kun gane yadda ake yin tambayan. So in this case, in da ka ansa tambayan eh na waye ta ko kuma eh na waye shi, dan ce me? Zan ce "Yes, I know him." Zan ce yes, sai dan yi comma haka, sai ce "I know him", full stop. Yes, eh, I know him. Na waye, eh, na waye shi. I know him yana nufin na waye shi. So in na mace ne, zaka ce "Yes, I know her." Eh, na waye ta. Kun gane ko? So as simple as that. Kuna cikin zaman zaman ku za ku yi wannan tambayan, "Do you know him?" ko kuma "Do you know her?" Wannan yarinyar ne ta wuce, "Do you know her?" Shin ka waye yarinyar nan? In da ka ansa, ka ce "Yes, I know her." Eh, na waye ta. Tambayan in ya zo da her, to definitely da her zai kare. Idan ya zo da him, zai kare kuma da him ne. Kun gane ko? I hope this really help. Sai mu haɗu a bidiyon mu na gaba domin koyon wasu ɗan takaitattun abubuwan da ya kamata mu koya.